Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Min, wanda Nana Bukar ta wallafa. A ɓangaren Umman Sa'ida, yanzu hankalinta a kwance yake. Ba ta aikin komai sai kallon talabishin da kwanciya. Ta yi bulbul da ita. Haskenta ya ƙara bayyana. Gashi kullum sai sun yi waya da sanyin idaniyarta Sa'ida. Kullum Sa'ida cikin ce mata take suna yin sign out za ta zo Kebbi hutu. Haka rayuwar Umman Sa'ida a Kebbi ta ci gaba da tafiya cikin walwala da nishaɗi. Har mantawa take da rayuwar da ta yi a baya. Kuma ko da Uncle Hassan ya tantaɓi maganar mijinta ya take gani, ce masa ta yi ya ƙyale shi kawai sai ya dawo cikin hayyacinsa, domin yanzu an riga da an mallake shi. A can Abuja, a ɓangaren Hajiya Zulfa'u, lamari dai ƙara gaba yake yi, domin ko abinci ba ta ci sai irin na karnuka. Duka familin Hajiya Zulfa'u suka tattara a Abuja, har da su Fadila ma ta zo Abujan saboda rashin lafiyar Hajiya Zulfa'u. An fito da ita daga wannan ɗakin zuwa can bedroom ɗinta tare da ɗaɗɗaure ta, saboda kaiwa mutane cizo take yi tana haushi. Sanda Fadila ta zo, ba ƙaramin kuka ta yi ba tare da tsoro saboda halin da ta samu lovely granny ɗin nata a ciki. Family doctor ɗinsa suka kira akan ya zo ya duba ta, amma ko da ya zo ya duba ta sai ya ce lafiyar ta lau. Shi bai ga abin da ke damunta ba. Hasali ma ta ma fi shi cikakkiyar lafiya inda za a duba shi. Sai dai ya ba shawara a kai ta psychiatry ko matsalar daga kwakwalwarta ne. Haka suka bi shawararsa. Nan take aka nufi wata babbar asibitin ƙwaƙwalwa da ita. Nan ma ba su dace ba saboda likitoci kusan uku ne ƙwararru suka duƙufa a kanta don ganin me ke damunta. Amma kwakwalwarta lafiya ƙalau take, babu wata matsala. Wani daga cikin likitoci ne ya ce su gwada maganin gargajiya ko za su dace. Haka suka fito daga asibitin da ita akan kujerar guragu wanda jikanta ne yake tura ta, sai faman mutsu-mutsu take yi tana son ta ƙwace. Gashi an rufe bakinta saboda kukan karnukan da take yi kar ta tara musu jama'a. Suna cikin tafiya har sun fito daga asibitin zuwa harabar asibitin, sai ga wani mutum da police dog ɗinsa gabjeje da shi ya zo wucewa. Sai idanun karen nan da na Hajiya Zulfa'u suka sarƙafe da na juna. Ai tuni ta fusge daga ɗaurin da aka yi mata tana rarrafe tare da haushi. Shi ma karen mutumin fusge kacar da aka riƙe shi da shi yayi tare da gudu zuwa inda Hajiya Zulfa'un take yana haushi. Ko da karen mutumin ya iso inda Hajiya Zulfa'u take, sai ya tsaya cak yana wani irin gurnani. Ita ma gurnani take yi, kankace mai tuni suka barke da faɗa. Karen mutumin sai cizon Hajiya Zulfa'u yake yi ko ina a jikinta. Gashi jini sai zuba yake yi, ita kuma sai faman haushi take yi. Mai karen da ahalin Hajiya Zulfa'u kafin su zo wurin ya mata jina-jina. Da sauri jikanta ya ɗauki wani ƙaton dutse ya buga ma wannan karen. A nan take karen ya baje. Da sauri suka cicciɓi Hajiya Zulfa'u ranga-ranga zuwa cikin asibiti. Allah ya sa ma asibitin na da ɓangarori da dama bayan ɓangaren gwajin ƙwaƙwalwa. Da sauri nurses suka karɓe ta zuwa emergency room domin ba ta taimakon gaggawa saboda ta ji ciwuka sosai. Likitoci har guda uku ne suka dukufa a kanta don ganin jinin da ke zuba a jikinta ya tsaya. Haka likitoci suka yi ta faman kai kawo a emergency room ɗin. Sai da jikanta ya ba da jininsa don a ƙara mata. Duk da haka Hajiya Zulfa'u tana a wannan yanayi. Hakan bai hana ta haushin kare ba, amma ba a cikin kuzari take haushin ba saboda cizon da ta sha wurin karen mutumin nan. Wani daga cikin likitoci ne ya zo wurin ahalinta don sanar musu akan su shiga ciki su gana da ita saboda sun yi iyayensu, amma jikin nata gashi nan dai. Cike da tashin hankali ahalinta suka ɗugunzuma zuwa cikin emergency room ɗin. Ko da suka iso cikin ɗakin, still tana nan tana haushi, amma ba a jinta sosai saboda galabaitar da ta yi. Lokaci guda kuma ta fara jijjiga har gadon nata jijjiga yake yi. Da sauri su Hajiya Amina suka nufo inda take suna matsar kwalla. Mika musu hannu take tana haushi, ga idanunta duk sun kakkafe, tana wani girgiza kai haɗi da cije laɓanta kamar za ta cire su. Ta kai kusan minti 10 tana a wannan yanayi, sai can suka ji ta yi slow tare da haushi. Daga nan sai komai na jikinta ya tsaya cak, alamun dai rai yayi halinsa. Barkewa ahalin nata suka yi da matsanancin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Hajiya Amina sai ƙara tattaɓa hajiyar tata take yi tana kuka. Uwa uwa ce, ba kowa ke amsa sunan ba. Ko da uwar ta kasance muguwa, hakan ba zai sa ta kasa jin zafi da raɗin mutuwarta ba, domin ta yi musu gata a rayuwarsu, ta inganta musu rayuwa, ta sadaukar da farin cikinta a kansu. Hasali ma saboda su ne ta kasance azzaluma. Haka suka yi ta kuka. Sai can aka ɗauke ta zuwa gida tare da ɗaukar wata malama domin suturte ta da yi mata wanka saboda a kai ta zuwa makwancinta a kan kari. Haka Hajiya Amina da sauran ahalinta suka yi ta kiran 'yan uwa da abokan arziki don sanar da mutuwar Hajiya Zulfa'u. Har da su Uncle Hassan da Umman Sa'ida aka sanar musu da mutuwar Hajiya Zulfa'u. Sun yi mata addu'a tare da cewa za su zo Abuja ta'aziyya. A ranar addu'ar uku, Uncle Hassan da Umman Sa'ida da Mummun Saddam da mai babban gida suka zo ta'aziyya, wanda a ranar suka koma saboda masu uzurruka a cikinsu. Su Fadila da mijinta da danginsa duk sun zo, wanda a lokacin tana da ciki amma bai yi ƙwari ba, wanda sai bayan addu'ar bakwai 'yan uwanta na can Nijar da waɗanda suke nesa suka koma garuruwansu. ‘Ya'yanta ne kawai suke gidan ba su koma ba, amma su Fadila da jikanta namiji da kuma yaran Hajiya Amina duka sun wuce gidajensu. An yi sadaka sosai.
A lokacin addu'ar 3 da 7, har da masallatai da makarantun islamiyoyi aka bi da sadaka saboda ladan ya kai gare ta. Haka yaran nata suka ci gaba da zaman makoki har aka yi addu'ar 40, wanda a nan ne kowa ya koma gidansa. Kasancewar har gidan da Hajiya Zulfa'u take ciki an raba gado da shi, wanda ita Hajiya Zulfa'un ta ci gidan a matsayin gadonta. A yanzu sai da aka sake raba sabon gado, wanda siyar da gidan yaran nata suka yi, sai aka raba musu kuɗin. A can Kaduna, ɓangaren karatun Sa'ida, a final semester ɗinta komai yana tafiya yadda ya kamata. Yanzu aka bai fi saura kwanaki ya rage musu su fara final exam ɗinsu ba. Babu laifi ta jajirce sosai, tana karatu babu ji babu gani. Ko wayar da suke yawan yi da Sadam yanzu sun rage. Shi ya ce mata ya kamata su rage waya, ta bari idan sun kammala exam ɗinsu sai su ci gaba da gashi. Daɗi ta ji sosai saboda dama kunyar faɗa masa take yi akan ya kamata ya rage kiranta. Ashe ashe shi ma haka yake so ya yi. Kasancewar Dr. Nabila ce project supervisor ɗinta, sai komai ya ƙara tafiyar wa Sa'ida normal. Sa'ida a school, ita da aminiyarta Iman zaka samu a kullum suna tare ko suna library suna karatu. Rahmatin da ta yi tozali da Sadam ta kasa komai, kullum cikin tunani take yi da neman yadda za ta ƙwace Sadam daga hannun Sa'ida. Abin kullum cin zuciyarta yake yi, wanda a ƙarshe ta nemi shawarar Maryam akan wannan al'amari. Dama ita ma Maryam ɗin tun sanda ta ga Sadam, sabon baƙin ciki da hassada suka ƙara mamaye zuciyarta tare neman yadda Sadam zai bar Sa'ida, dan da alamu ya fi mijinta kuɗi. Sai kuma yanzu faɗuwa ta zo daidai da zama. Seat ɗin bayan Rahama da Maryam suka zauna suna tattaunawa. Can Rahama ta ce, "Bestie, me zai hana mu tambayi Emanuela ta karɓi wayar Sa'ida tunda suna shiri? Kin ga sai mu nemi namban Sadam ɗin, hakan zai zo mana da sauƙi." Dan nazari Maryam ta yi tana kallon silin, sai can ta ce, "Kuma fa haka ne, tunda na san ba mu wayar ta za ta yi ba, yanda na ga yanzu sai wani faman jijji da kai take yi tana kwambo wai ita ga yar masu kuɗi." Tsaki ta ce, "Na banza wallahi, domin kuwa mun riga ta jin daɗin kuɗi, ita yanzu ta fara. Kin ga ma Emanuela can, bar na yi mata magana yanzu ko? Okay, ina jiran ki." Tsab Rahama ta miƙe zuwa wurin Emanuela, ta zauna a seat ɗinta, sannan ta ce, "Emanuela, please zaki taimaka mana ki karɓo mana wayar Sa'ida?" Ta ce, "Me za ku yi da wayar ta kuma?" Dan taɓe baki Rahama ta yi ta ce, "Muna so kawai mu duba wani abu na Emma. Mun san idan muka tambaye ta ba mu za ta yi ba." Shiru Emanuela ta yi tana kallon ta, sai ta ce, "Okay." Godiya Rahama ta yi mata, sannan ta koma baya wurin Maryam. Miƙewa Emanuela ta yi zuwa wurin Sa'ida. Allah ya sa yanzu Sa'idar ta shigo cikin ajin, zama ta yi tare da su, sannan ta ce, "Sa'ida, please lend me your phone. I want to make call. Tawa a kashe take." Babu musu ta miƙa wa Emanuela wayarta, sannan ta ci gaba da abin da take yi ko a jikinta. Ita kuma Emanuela wurin su Maryam ta nufa tare da miƙa musu wayar. Sosai suka shiga gode wa Emanuela, ita kuma ta wuce wani seat ɗin kusa da su duk dan kar Sa'ida ta gane. Kasancewar wayar Sa'ida a buɗe take babu key, yasa suka yi saurin shiga contact ɗinta da murmushi a fuskokinsu. Scrolling suka yi a hankali suna dudduba sunayen lambobinta. Rahama ce ke riƙe da wayar, ita kuma Maryam ke riƙe da biro da jota. Rahama na cikin scrolling ta ji an fusgi wayar, da sauri suka ɗago kansu. Ƙirjinsu ne ya buga ganin Sa'ida, Iman da kuma Emanuela a gabansu. Gashi 'yan aji kowa ya dawo ciki, kasancewar yawancinsu sallah da cin abinci ne ya fitar da su. Iman ce ta fara magana da cewa, "Mai hali dai baya fasa halinsa ko? Sai Rahama an yi ilimin snatching ɗin saurayi. Ke duniya ina zaki da mu?" Taɓe baki Sa'ida ta yi, still idanuwanta a kansu. Iman ta ci gaba da cewa, "Saboda rashin ta ido shine za ku cewa Emanuela ta karɓo muku wayar Sa'ida ku ɗauki nambar saurayinta ko?" Emanuela ce ta yi magana da Turanci, kasancewar bata iya Hausa sosai ba, ta ce, "You guys are too envy of Sa'ida. Before Mariam you snatch her boyfriend, she leaves you, and now you Rahama want to snatch her boyfriend again ko?" Tsuru-tsuru suka yi, 'yan aji sai kallon su suke yi, ga wata iriyar zufa da ta mamaye goshinsu. Hausawa dama sun ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Sa'ida ce ta fara magana cike da izza haɗi da gargaɗi. "A da da yanzu ba ɗaya bane. Idan a da kun da kuke so a kaina ban kula ku ba, to yanzu ku sani ba Sa'idar da kuka sani a baya bace. Yanzu wata Sa'ida ce ta daban kuke tare da ita. Ba ni da mutunci kuma ba na ɗaukar raini wallahi. Wato ku ga ƙungiyar snatchers ko? Kun yi snatching saurayi a baya kun ji daɗi. Shi yasa kuka yi tunanin ƙara snatching ɗin wannan ko? To ku sani mijina ya fi ƙarfin ku. Ba irin mazan da kuka sani ba ne. Sannan ko da kun bincike waya ta tsaf, ba za ku taɓa samun wani information game da shi ba. Domin a koyaushe ina amfani da ƙwaƙwalwata ne a dukkan lamurana. Sannan tattaunawar da kuka yi ɗazu komai ya shiga cikin kunne na." Abin da su Maryam da Rahama ba sani ba shine a lokacin da suke zaune a seat ɗin baya tare da ƙulla-ƙullar yadda za su yi snatching ɗin Sadam daga wurin Sa'ida. Ita kuma lokacin mara tana mata ciwo, ta fito waje tare da zama wurin windon baya don ta sha iska. Kasancewar kusa da window take, duk da yana a can sama, amma kana jin abin da ake yi a cikin aji. To a ne ta jiyo muryar Rahama da Maryam suna zancen yadda za su yi snatching ɗin Sadam daga wurinta. Murmushi ta yi, sannan ta ciro wayarta tare da ɓoye dukkan wani information na Sadam, contact ɗinsa da pictures ɗinsa da dai sauransu. Kasancewar ta ji sun ce za su aiki Emanuela ta karɓo musu wayar su duba.
Duba. Kuma ko da Emanuela ta karɓa, ita ma sai ta yi wa Iman text a wayarta akan su Maryam da Rahama suna investigating wayar Sa'ida. A sanda Iman ta ga text ɗin, already Sa'ida ta sanar mata da abin da ta ji suna faɗa. A sannan ne Iman ta yi wa Emanuela reply da cewa da ta ga sun miƙe zuwa wurin su, ita ma ta biyo su. Haka kuwa aka yi, a tare suka isa wurin su Maryam ɗin. Sai Sa'ida ta fusge wayar su kuma da ban san da wannan plan ɗin ba, haɗi da tsayuwar su Sa'ida a kansu shi ya asasa wannan firgici tare da tsoron a lokaci guda. Ci gaba da magana Sa'ida ta yi da cewa, "Wallahi tallahi idan na kuskura na ƙara ganin kun shiga harkata, dukkan abin da na yi muku to ku kuka da kanku. Sannan ke kuma Maryam, har yanzu ina nan akan bakana, wallahi komai daren daɗewa sai kin zo ke da wannan yalolan mijin naki a inda nake kun nemi yafiyata. Ku rubuta ku aje, dan ban yafe yaudara haɗi da cin amanar da kuka yi min ba, sai Allah ya saka min da gaggawa. Ke kuma Rahama annamimiya." Nuna Rahama ta yi da hannu, sannan ta ci gaba da cewa, "Sadam ya fi ƙarfinki, ke da shi sai hangen nesa, domin kuwa Sadam nawa ne ne kaɗai, banza akuya jaka. Ke a tunaninki idan kika ɗauki contact ɗinsa sai ki kira shi? Lallai ma kuwa a gaskiya sai yau na tabbatar ke karya ce ta bugawa a jarida, ba ki da aji ko kaɗan wallahi. Don haka ki nemi wani ba shi ba, saboda ko direban sa ya fi ƙarfin ki ballantana shi. Garori kawai. Iman, zo mu wuce, ban da lokacin shirman su." Jan hannun Iman ta yi tare da barin wajen. Yan aji kuwa sai bin su da kallo suke yi, kowa na mamakin canjawar Sa'ida, yarinyar da ko hannu ka sa mata a baka ba za ta ciza ba, amma yau ita take fafaɗa ma yan aji maganganu san ranta. Allah kenan mai canja abin da ya zo a lokacin da ya so. A da ita take tsoron su Maryam, amma kuma yanzu su suke tsoronta. Tun daga ranar su Rahama ba su ƙara shiga sabgar Sa'ida ba. Sannan Rahama ta cire Sadam a ranta. Ganin Sa'ida yanzu ba kan wallasa ba ce, dole ta haƙura da mutuwar san da take yi masa. Bai wuce kwanaki 3 Sa'ida su fara final exam ɗinsu ba. A lokacin suna falo har da Uncle Hassan da Dr. Nabila suna hira. Can Uncle Hassan ya dubi Sa'ida tare da cewa, "An saka ranar aurenki da autan Momi nan da wata 6 masu zuwa." Ƙirjinta ne ya buga sosai jin wannan maganar a bazata. Waro idanu ta yi waje tana kallon sa. Taɓe baki yayi sannan ya ce, "Kin wani zuba min manyan idanuwanki salon na kasa barci saboda firgici ko? Ca nake har da ke a wurin asasa maganar auren. Kin wani ruɗa yaron mutane, shi kuma ya zo ya haukace mana akan shi fa lallai sai an ɗaura muku aure. Me Dr. Nabila za ta yi in ba dariya ba?" Sosai take tsantsara dariyar ta saranta. Ita kuma Sa'ida babu abin da kirjinta yake yi sai bugawa. A zuciyarta tana cewa, "Amma Sadam ka kashe ni wallahi. Wannan wani irin jaraba ne haka? Ba na ce ka bari bayan school ɗina sai a saka ranar bikin ba, amma yanzu duka plans ɗina sun ruguje." Can sai Dr. Nabila ta ce, "A gaskiya yarka ta haɗu da ɗan anaci. Haka halinsa yake tun yana ƙarami. Idan yana son abu ya dinga zumuɗi akan abun kenan. Haka kuma idan ya tsani abu, wa iyazu billah. Ai gashi nan kuwa yana ta zumuɗi. To da fa aka saka ranar nan da shekara ɗaya, ko ya fashe da shi sanda aka sanar masa. Wai shi gaskiya a dawo da auren nan da wata ɗaya, immediately kenan after exam ɗinsu. Lallashi da ban baki aka shiga bashi akan yayi haƙuri zuwa nan da one year, amma ina. Haka mai ran ƙarfe ya ce to yayi haƙuri, nan da wata 6 sai a yi bikin. Kin san duk da haka sai da ya koka. Ni fa abin nasa har dariya yake bani. Irin wannan so haka, anya Sa'ida ba ke kike zuga shi ba kuwa?" Uncle Hassan ya faɗa yana kallanta. Ta ce, "Wallahi tallahi Uncle, babu ruwana, babu abin da na ce masa. Shi da kansa yayi kiɗansa kuma ya rawarsa. Allah ka yarda da ni Uncle." Idanunta har sun ciciko da ƙwalla, me za su yi in ba dariya ba? Ita Dr. Nabila har da riƙe ciki. Sai can Dr. Nabila bayan ta tsagaita dariyar ta ce, "Ya isa haka my beloved daughter, kin ji? Ƙaunar ki ce ta sa yake wannan zumuɗin, kuma na ji daɗin haka domin alamu sun nuna zai kula mana da ke sosai. Kar ki damu kin ji, sannan kuma kar ki nuna fushinki a gare shi saboda wannan magana, dan na san zaki aikata haka irin ɗaure fuskan nan da kike yi." "To anti, ba zan masa maganar ba." Ta ce, "Yauwa, yanzu ki tashi ki je ki ci gaba da karatunki, Allah ya ba da sa'a." Tsam ta miƙe tare da barin wajen zuwa sama, kamar jira yake yi ta shiga ɗaki sai ga kiransa. Picking ta yi tare da sallama, kasancewar ya san exam ɗinsa a nan kusa ne yasa kawai ya ce mata an saka ranar auren su amma bayan exam za su yi maganar. Sai suka yi sallama. Haka Sa'ida ta ci gaba da karatunta na exams har Allah ya saka suka fara final exam ɗinsu lafiya. A ɓangaren lovebirds kuwa, wato Sauban da Maryam, kai har ma da Kairat, abubuwa ƙara ta'azzara suke yi, domin tun sanda Sauban ya fara zancen rashin haihuwarsu ya fara samun matsala daga kowannensu. Kowace sauke masa kwandon rashin mutunci take yi, har da Kairat ɗin, wanda a dalilin haka sai da mahaifiyarsa ta zo part ɗinsu. A main falon part ɗinsa kowa ya samu wuri ya zazzauna. Sannan momin Sauban ta ce, "Me ke faruwa?" Sauban cikin ɓacin rai ya fara magana bayan ya cilla wa kowannensa harara. Kairat taɓe baki ta yi, ita kuma Hajjaji Maryama murguɗa masa baki ta yi. Ya ce, "Mom, a gaskiya na gaji da zaman ciyar da su a gidan nan, saboda ba zai yiwu ina wahalar nemo abinci ba, su kuma suna zaune a gida suna faman ɗirka ƙiba. Amma kowaccen su ba ta da alamar ciki balle haihuwa. Dole a yi ta ta ƙare yau ɗin nan, dan na gaji da ciyar da su. Kawai sai.
Sai dai su ci su yi kashi. Haba. Shiru maminsa ta yi tana kallon sa. A da ta ga canji sosai bayan aurensa da Kairat, amma yanzu fa komai ya sake taɓarɓarewa. Ƙara duhu ya yi da ‘'yan rama. Can bayan ta sauke ɓoyar ajiyar zuciya sannan ta ce, "Duk wannan faɗan da kake yi ba shine ya dace ka yi ba, Sauban. Ka ga da aure da haihuwa da mutuwa duk suna da lokaci. Idan lokacin su yayi, ko ka so ko baka so ba, sai ya faru. Da wannan babatin da kake yi da matanka babu gaira babu dalili, me zai hana ka ɗauke su zuwa asibiti a gwada a ga ina ne matsalar take, sannan wa yake da matsala a cikin ku?" Ai shi sai yanzu tunanin asibiti ma ya hau kansa. Yoda tuntuni ya tuna da maganar zuwa asibiti, ai da sun je. Cikin girmamawa Sauban ya amsa wa mominsa da cewa, "Wallahi sai yanzu ne na tuna da wani asibiti. Insha Allah zuwa gobe za mu je mu duka dan a gwada wake da matsala a cikin mu." "Yauwa, hakan ai yafi. Ku dai ci gaba da haƙuri kawai, domin shi aure dama akwai ƙalubale a cikinsa. Sannan mafi rinjayen maganinsa shine haƙuri. Sannan kai kuma Sauban, ka rage wannan faɗace-faɗacen da kake yi da matanka. Baka ganin sauran yayyanka yanda suke zaman lafiya da matansu, amma kai kullum da akwai wata ɓaraka a gidanka? Haba dan Allah, ka dinga haƙuri da su mana, domin kuwa kowane namiji haƙuri yake da matarsa, saboda baka taɓa samun daidai yanda kake so, dole ne ta wani fannin ka ga sun gaza." Haka ta ci gaba da yi musu nasiha mai ratsa zuciya, kuma dukkaninsu har da Maryam sai da jikinsu yayi sanyi. Bata bambanta su ba, kamar yadda take wa Kairat faɗa haka ita ma Maryam ɗin take mata faɗa. Har da tana yi musu faɗa sai can ta bar part ɗin nasu. Haka kowa ya kwashi jiki zuwa ɗakinsa, shi kuma Sauban ya fice waje. Washe gari da safe suka shirya zuwa asibiti, Maryam a gaba tare da Sauban, sai Kairat a baya. Dama ita Kairat ba mai son hayaniya ba ce. Ko da Maryam ta nufi front seat ko a jikinta ta wuce baya ta zauna. Ta da motar yayi sannan suka nufi asibiti. A lokacin da suka isa asibitin sun tarar da layi sosai, sai suka bi layin wanda sun kai kusan minti 20 layi ya zo kansu, sai suka shiga ciki duka. Bayani Sauban ya yi wa likita game da abin da ya kawo su. Kasancewar likitan abin da ya karanta kenan, shi yasa ya ce babu matsala, bari ya gwada kowannensu a gano inda matsalar take. Test aka yi wa kowannensu, ya ce nan da awa 4 su dawo domin karɓar result. Babu musu suka fito daga ofis ɗin. Gida ya mayar da su, sai can bayan awa 4 da kusan 'yan mintuna ya sake ɗaukar su zuwa asibiti. Nan da nan layi ya sake zuwa kansu, suka shiga ofis ɗin a tare. Bayan sun zauna likitan ya dubi kowanne daga cikinsu tare da yin nazari. Su kuma gaba ɗaya suka bi shi da idanu. Ƙirjin kowa yana bugawa, kowa na addu'ar Allah ya sa bai da wata matsala. Gyaran murya yayi wanda ya janyo hankalin kowannen su, sannan ya ce, "To alhamdulillah, bayan dogon bincike da muka yi mun gano matanka ba su da wata matsala ta kowane fanni. To wa ke da matsalar?" Cewar Sauban wanda ƙirjinsa yake dukan uku uku. "Kwantar da hankalinka Alhaji, kwantar da hankalinka mana. Me na gaggawa wanda bayani ne gashi a rubuce zan sanar da kai ko? Oke, to muna sauraron ka," cewar Sauban. "Yauwa, kamar yadda na sanar maka, matanka ba su da matsala a ta kowane fanni. Kai ne dai ke da matsala, amma ba na rashin haihuwa ba. Sai dai sperm ɗinka is very weak to the extent ba zai iya yin ƙyanƙyasa ba." Ƙirjin Sauban ne ya buga sosai, zuciyarsa kamar za ta yi zullo ta fito waje saboda tsabar ruɗin da ya shige shi lokaci guda. Kazai tunanin Sauban likitan ya yi da cewa, "Kwantar da hankalinka Alhaji, domin akwai mafita kuma na san za a dace da yardar Allah. Za mu ɗora ka akan magunguna waɗanda idan ka yi amfani da su yanda ya dace, insha Allah komai zai daidaita." Waɗannan naira jiyar zuciya ya sauke wanda har sai da matansa suka ji. Likitan ya ɗauko wata fefa tare da rubuta masa sunayen magungunan da zai sha, sannan ya miƙa masa da cewa, "Gashi, ka je pharmacy ka siya, duk yanda za ka sha maganin za a rubuta maka a can. Allah ya sa a dace." Sauban ya amsa da amin, nagode. Mikewa suka yi tare da barin ofis ɗin, su Maryam da Kairat mota suka nufa, shi kuma ya wuce pharmacy don siyan magunguna. Bayan ya siya sai suka ɗunguma zuwa gida. Kowaccensu tana farin cikin bata da matsala, shi kuma yana baƙin ciki tare da shiga damuwa akan shi ke da matsala ba su ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya.